Uwar gidan tsohon shugaban Najeriya Aisha Buhari ta yi kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da kada ya maimaita kuskuren da mijinta marigayi Shugaba Muhammadu Buhari ya yi na ci gaba da riƙe jami'an gwamnati da ba sa yin aiki yadda ya kamata. Aisha Buharin ta bayyana cewa ɗaya daga cikin manyan matsalolin da gwamnatin Buhari ta fuskanta shine rashin cire jami'an da ba sa yin aiki kamar yadda ya dace, duk kuwa da irin shawarwarin da ake bashi. A cewarta, dalilai da suka hada da tsufa da tsoron yadda jama'a za su ɗauki matakin da kuma tasirin wasu na kusa da shi sun sa Buharin ya kasa ɗaukar matakin da ya dace wajen tabbatar da ingantaccen aiki. Ta yi gargaɗin cewa Tinubu ya guji irin wannan kuskure domin ci gaban Najeriya na buƙatar shugabanci mai tsauri da kuma ɗaukar mataki kan waɗanda ba sa yin aiki kamar yadda ya kamata. Aisha Buhari ta ƙara da cewa shugabanci mai kyau ba wai iya riƙe mukami ba ne, illa dai tabbatar da cewa kowane jami'i na bayar da gudunmuwa wajen ci gaban ƙasa. Wannan kira na tsohuwar uwar gidan Najeriya dai na zuwa ne daidai lokacin da gwamnatin Tinubu ke fuskantar ƙalubale na tattalin arziki da tsaro, inda ake buƙatar ingantaccen aiki daga dukkanin jami'an gwamnati. Sahura Usman, FVM Hausa International.